Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, a wani lokaci ya tsallaka ya tsakuro masu kallon dambe. A wannan rana ta Ladi, wanda ya daidai da 4 ga watan 2 shekara ta 2024, muna tare da Maryam Sarauniyar Jamus, wacce wato Sanata Tawa ta Gurma ta zama mata kai kifi, ta hana ta zaman Kano. A Abuja ma ta biyo ta, ta nema ta kafa. To ga mu tare da ita, za ta yi wani kwakwaran raddi domin za mu je daga bakin Maryam Musbahu. A wannan tattaunawa muna tare da Musbahu Kano YouTube da kuma Ali Terminator mai duniyar dambe, sai Bigi mai Dambe Sport. Za mu tattauna da Hajiya Maryam a wannan lokaci. Musbahu, ga Hajiya Maryam tare da mu, me zaka ce kafin mu nutsa cikin wannan tattaunawa ka'in da na'in?
To masu kallon mu, alhamdulillah, ga mu ga Maryam, Maryam sarauniyar Jamus, dai da an ce sarauniya kuma maybe a koma da ita kamar bara gidan sarki. Tunda da yawa mun ga yanzu gurma ɗin Aliyu Muhammad suna sa ta rikici. Dan a yau a gidan nan ba ma kafin mu shiga tattaunawa, Aliyu Muhammad na ga ta rikici, sai nan ake da ita, sai nan ake da ita, tana nema ta faɗi. Amma yanzu gashi za mu tattauna da ita a wannan lokaci. A Maryam, me za ki ce wa masu kallo yanzu a duniya, ki musu sallama kafin mu fara tattauna da ke?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Maryam Sarauniyar Jawawa, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba. Ina jin ka, Musbahu.
To Maryam, yau mu fara da yau. To alhamdulillahi, mun ga kin shigo gidan dambe. Da kika shigo gidan dambe, kin shigo da fara'a da murna, kina cewa za ki ci babban nama. Amma kuma mun ga yadda ƙarshen cin babban nama ya koma miki. Ba mu labari, ya kika tsinci kanki?
A'a, ba abin da na tsinci kaina, ban ji komai ba. Ka san kaddara ita musulmi ta ci. In ta ci kafiri ai abin ya ɓaci. To ni dai alhamdulillahi, duk da an sa dambe tsakanin autan na Aisha da shi da garkuwan bagon 'yan sanda. To amma da Allah bai yi damben ba. Shi autan na Aisha ka san tsoro ya ji, ya ce ba shi da lafiya. Saboda ai ya san waye Alasa.
Ya ga gane tsoro ya ji?
In ba tsoro ya ji ba, ai gashi lafiya kalau, amma ya ce shi ba shi da lafiya ne, shi yasa ba zai yi damben ba, ya tsorata.
Ai shi autan na Aisha jikinsa ne ba naki ba, kila in jikinsa yana ciwo ke ba ki gane jikinsa yana.
To ya ga ya nuna mana inda jikin shi yake ciwo, Aliyu. Ba wani jikin shi na ciwo, ya karaya, na yadda ya karaya, kuma na san kaddara ta ci ni. To musulmi take ci, kuma na yadda da kaddara, kuma Alasan kowa ya san ɗin dambe ne. Kaddara ta zo mishi akan garkon Yahaya Tarasa. Sai yi dambe, saboda garkon Yahayan Tarasa ne ai ban ɗauke shi ɗan dambe ba. Dan ya buge Alasan ni ban ji haushi ba, ya ɗauki fansa akan kisoshin da Alasan ya mishi. Saboda haka alhamdulillahi, raina bai ɓaci ba, saboda guda ɗaya ya cire akan kisan da muka yi mishi. Me zan ji haushi? Ba wani gurmaɗin da zai sani jin haushi a wannan duniyan damben da nake ciki. Ni nake ganin ina da jaruman 'yan wasa, ina da yara matasa masu lokaci. Duk da an buge Alasan, ai juyawa kowa ga damben Alasan na yau juyi ne ta kawo mishi wannan faduwar da kafa da aka sa mishi. Idan ba dan kafa ba, wallahi Alasan nawa ya mishi bai rama ba a jihar Kano. Kai Aliyu, ga kai ga Musbahu, duka Allah ya sa kuna nan kun ga damben Alasan da shi garkon Yahayan Tarasa, nawa ya mishi? Dan ya ɗan riƙe ɗaya sai in ji haushi. Allah ya ara musu ɗaya sun sa mai kafa. Allah ya kai mu sati mai zuwa.
Ku jama'a fa dama ana zargin ku da runtu. Runtu na farko kin ce masa kisoshi da yawa. Kisoshi ne wa shi Yahaya.
Eh, garkuwar Yahaya? Ya mishi kisa wanda na sani ne ya mishi uku.
To kuma an wa garkon Yahaya kisa uku.
To, amma Kisa uku ya mishi.
Faɗa dai sai mun bi tarihi mu ji.
A'a, Yawa, ku masu ɗauka ne, ku bibi tarihi ga kisan da ya garkon Yahaya. To dan ya cire guda ɗaya, wasu suna cewa biyar ne, amma ni wanda na gani da ido na na ga uku. Ina jin ku, Aliyu.
Maryam, a harkar Jamus za mu iya cewa ana zargin ku da farfaganda na farko kenan.
Da me?
Da ka taki ji mana. Ana zargin ku da farfaganda.
Allah ya
Sannan na biyu, ana zargin ku da rintan kisa.
Kamar yaya? Abu ne ku wanda kuke ɗauka kuke tambaya na. Ko dai ɗaya kai ma Aliyu ka koma gurin maɗan ne. Abu ne kuke ɗauka yana nan a cikin wayanku, yana nan a YouTube. Ba abu ba ne ake yin shi da ɓoye ku ce farfaganda. Ai ku shi ma ya san waye Alasan. Dan ya sa mishi kafa, kai ai kai ka ɗauki damben. Ko baka ɗauka ba, to ka duba ka ga kafan da ya sa mishi. Muna iya cewa ba mu yadda ba. To amma da yake mu mun san mun riga mun mishi, yana so shi ma ya ce ya ɗauki ɗaya, mun yafe mishi ɗaya.
Amma ai kowa ya ga damban, kuma kun gani, kun yi zoomin, kun ƙara kun kalla, kafa ya sa mishi. Mun fi so mu ga an yi duka da hannu, namiji ya faɗi. To shine A'a, an zagaya amma kafa ne.
Amma dai kisa ne tunda an zagaya.
Mu ai mun bar muku, muka ce ba ma son rikici. In mun ce sai an yi zoomin an kalli wannan damban da ya sa mai kafa, ai ka san ba kisa ba ne.
In Musbahu, wai za mu bara mu dan tsallaka kafin mu dawo kan wannan batu. Ya aka yi sanata ta koro ki daga jihar Kano ne?
Aba Aliyu, na je da ni da sanata Katsina. A 'yan wasa na na yi winning mata dambe uku, bata mun ko ɗaya ba. A kudana musu ɗaya, huɗu. Shi Musbawa kai baka waje, amma Musbawa ya gani. Na zo jihar Kano, Alasan ya hana ta zama. Ina jihar Kano ga Ramadan. Ainihin sanata bata isa ta hana na shiga Kano ba. Kano fa gidana ne. Sannan jihar Kano, gidan damben jihar Kano, ni nake da 'yan wasa. Gara ma nan ban da 'yan wasa da yawa kamar jihar Kano, inda take zaune da sai ba ta zuwa gidan dambe sai yara an gama bubbuge su sannan ta shigo.
An ce kuka ta sake fa.
Ko dai Ramadan ya sa ta kuka ba? Ai ne ta yi kuka. Ni nake da 'yan wasan da suke share min hawaye, kamar yadda na je Katsina suka share min hawaye, na zo jihar Kano ma haka. Ko ina nan ko ban nan, ina da masu min yaki.
Maryam, akwai zarge-zarge da yawa Kanki, wanda da yawa mutane sun ga interview da aka yi muku, da yawa mutane sun ga interview da aka yi muku tsakanin ke da Sanata Tawa, wanda aka yi muku debate kuka a jihar Katsina, wanda kika shigo da rudu kika hana, wanda kika shigo da rudu, kika shigo da rudu kika hana a yi wannan tattaunawa a cikin nutsuwa, wanda an bawa kowa minti biyu, amma ke kin shigo da rudu, kin ki bari sanata ta yi bayanin ta kamar yadda aka bar miki naki.
A kaina.
Me za ki ce da wannan mutane da suke ta faɗa akan wannan abu?
Ito Musbahu, kai ka ɗauka interview ɗin. Idan ka kalli interview ɗin da na yi, ba wani rudu, sai dai kawai in ce maka dariyan da na kama yi. Amma kowa ya faɗi albarkacin bakin shi. Kisa ai ba yau nake ɗaukan kisa ba, in jure kuma damben kisa. Saboda na san zan rama, ko bare duk ɗan damben da ya buge ni ya san fansa ya ɗauka. Sanata ba wani ɓarnar ta ban bare in yi rudu, Musbahu.
To me ka dariya, rikicewa ne ko kuma
A'a, wani rikita dariya nake saboda sun ban dariya ita da Musbahu ya koma Gurmaɗa. Kamata ya Ya koma Gurmaɗa mana.
Ake Musbahu ne koma Gurmaɗa? To.
Ke daga kin ji matsi sai ki ce kowa ya koma Gurmaɗa.
A'a.
Ni ma aka ce
Musbahu.
Kai mata ta koma Gurmaɗa.
A'a, Aliyu, yau da nake tunanin zaka koma.
To, Shi ma shi bai koma
A bai koma ba tukuna, shi yana tsaka tsake, bai kudu bai arewa bai gudu.
To yanzu Tambayar da muka miki baki ba mu ansa ba.
Wani ansa kake so ba?
Kafin mu zauna, an ce kowa za a bashi minti 2 ya magana. Ke an baki minti 2 kin yi, kin gama naki. Sanata ta shiga nata minti 2, ke kin tsoma mata baki.
Ya ba zan tsoma mata ba? Gwanin da take so ta ɗauko ta kawo min. Na san ba ta da wannan gwanin sai dai Bahagon Mai Takwasara. Kuma kai Musbahu, in tsakani da Allah zaka faɗi, Bahagon Mai Takwasara an yi dambe da shi a diye diye damben yamma shi da Autan Mamman. Idan ba idan in jurin da Autan Mamman ya je ba, da an shafa labarin Bahagon Mai Takwasara. Bare ma Mai Takwasara.
To kina tunanin cewa ke kina magana, ana maganar kisa, amma ke kuma kina magana wai an sha wahala. Da kisa da shan wahala, wanne ne gaba?
Shan wahala ne a wajena shine, amma dan ka dafa shi ma a'a.
Kamar Kamar da Ali Muhammad yake faɗa, san rai, kamar kin zo da
Ya sha wahala.
Farfaganda.
Propaganda.
Ba wani farfaganda.
To haka ne mana, an ce kisa yanzu misali idan aka zo dambe da wanda ya sha wahala da wanda ya kisa, idan an tashi
To amma ɗaya musu ba a ka'idan dambe, idan mutum ya ruga bayan buhu, ya fita bayan yan kallo, ya fita fili, bayan fili, me ya sunan wannan? Ai a ka'idan dambe ai an cinye shi.
Kisa sunan wannan?
Ashe an ce an fitar da shi, ya sha wahala ne ya gudu.
Wa ya gaya miki?
To a gara ya faɗin.
A
Maryam.
Ni na ga Bahagon Mai Takwasara ya fita da gudu.
Maryam.
Kuma an sa shi ya ba zan saurare ka ba, Aliyu.
Maryam.
Na ga kun yau din na an saye ka.
An saurare ki. Maryam, an ji tun da Maryam, an ji tun kafin Bahagon Mai Takwasara ya buge Ramadan, kafin Bahagon Mai Takwasara ya buge Ramadan, an ji kina ta shan alwashi akan Bahagon Mai Takwasara, amma tun da ya muku mummunan kisa, an ce an ji bakin kilakwas, yanzu baya motsi.
Ai ba wani dan dambe.
Kin san yanzu kin yi wasu kin hasab kenan, kin haƙura.
A'a, wallahi ban yi ba haƙura ba. In dai Bahagon Mai Takwasara ya buge Ramadan. Eh to kafin ya buge Ramadan, Barna nawa ne Ramadan ya yi musu?
Kin sha baki. Eh, amma ba Bahagon Mai Takwasara ba.
A'a, Bahagon Mai Takwasara in kuma da point ne, Ramadan shi ma ya cire Bahagon Mai A'a, to amma da winning ne shi ma ai.
Ai point ba kisa bane. Eh, amma ba kisa bane.
Amma winning ne shi ma. To amma ba mu je dai zuwa har yanzu muna nan. In Allah ya yarda ba Ramadan shi yake barna har yanzu, kuma yana kai har gobe. Mai Takwasara ma ai, Mai Takwasara ma kam ai ya riga ya mutu.
Wannan hanya ne ɗoɗar ma yara na. Saboda yara ƙanana ma sun buge min Mai Takwasara. Ka ko Ramadan ai a waje na babban jarumi ne, yara matasa ƙanana suna buge Mai Takwasara. Dan Bahagon Mai Takwasara ya buge Ramadan sai bata min rai nawa ya mishi.
Me yasa Ramadan ne kawai a bakin ki a harkar Jamus?
Ah, ba Ramadan ne kawai a bakina ba. Ramadan din shi kuka kawo kuke tambaya na cewa Bahagon Mai Takwasara ai ya buge mai Ramadan, bakina yayi shiru. Bakina wallahi ba zai yi shiru ba in dai a Jamus ne akan Gurmaɗa, bakina ba zai yi shiru ba. Saboda ni nake da yan wasan da suke bugun Gurmaɗa har su bar gida ma su ki koma, tun daga babu Alkawaje ya kasa koma Katsina, ya kasa koma Kano. Saboda ya san akwai manya-manyan yara matasa masu lokaci, saboda duk inda yan wasan da suka daina wasa shekaru 2 da suka wuce na yake zama koko da yaran da ba su kai ba sai tare sai
Maryam, wannan batu na harkar dambe, musamman ɓangaren yan wasa, mun daɗe muna yin sa. Yanzu bara mu tsallaka ku a matsayin ku na mata wanda kuke kallon dambe. Mu kin daɗe kina kalla, akalla ma kin kai shekara nawa kina kallon dambe kam?
Musbawa ne ya manta. Eh to, ka san kafin in fara fitowa ina kallon dambe, Aliyu, mun taɓa hira da kai akan dambe. Nakan fara na kalle shi ne, wani lokaci na kalla a waya, wani lokaci na kalla an ba da labarin dambe. Kawai sai in ji ina sha'awan zuwa an kalli dambe. Mun taɓa hiran dambe da kai ai.
Hajiya Maryam, misali ku mata, ai na san kuna cikin ƙungiyoyi na masu kallon dambe, supporters kenan ko?
Eh.
A ɓangaren ku mata, wanne ci gaba kuke so ku ga kun kawo harkar dambe a cire adawa?
Sai haɗa, alhamdulillah, muna kan shirye-shiryen kawo ci gaba a gefenmu na mata ma harkan dambe.
To wani iri?
Eh to, kaman abin da muke so mu kawo ci gaba, mu mai da 'yan dambe su zama kaman yadda ƙasashen waje suke damben wrestling da kuma yadda ake buga ƙwallo. Kuma mu ga 'yan wasan mu suna fita suna kaman gefe ma mu ce muna so mu raba su da shaye-shaye da yawa hakan nan.
Wace hanya za ku bi wajen yin haka ɗin?
Akwai hanyoyi da muke kan dudduba, muna tattalin yadda za mu yi mu samu manya. Kasan dole mu ma sai mun haɗa da manya saboda mu ja ra'ayin yaran su rage waɗansu abubuwa, su mai da hankali akan dambe, akan raya al'adun Hausa ya ci gaba, saboda dambe na daga cikin babban al'ada na Malam Bahaushe.
Me gaskiyar batu da ake zargin cewa ku mata, musamman ku wurin da ke kallon damben nan, ana zargin ma kuna amfani da yaran ne wajen neman kuɗi?
Aliyu, eh to, dole mutane za su faɗa haka. Ka san akwai mutanen da yanzu idan kina supporters ɗin kallon dambe, wani zai ga kaman cewa ko irin ya ne ce ina son ki. Idan baki amince ba, ko in ya ga kin ma ba mu ɗan dambe kin taimaka mishi wajen yi mishi alheri, sai zargin cewa kamar kina nema da ɗan damben.
A ba batun nema muke ba.
Batun menene?
Abin da ake zargi shine yan damben nan wanda suke lokaci, ku kaman kuna amfani da su ne wajen neman kuɗi a wajen manya masu kallon dambe.
A'a.
Me wannan zargi da ake
Eh to, zargin da ake faɗi kamar irin wannan, gaskiya Aliyu, ni ban taɓa ganin, ni ban taɓa ma alaƙa da ɗan dambe na ɗauke shi na kai shi wajen wani babba ba. Sai dai akwai manyan da suke kallon dambe suke ma tambaya na akan ɗan dambe. Musbahu, kamar Aliyu, kamar yadda ake faɗa cewa ana amfani da 'yan dambe zuwa ga manya kenan ko? To ba haka ba ne.
Wajen ku ga kun cika aljihunku ba?
A'a. Ba haka ba ne Aliyu, saboda ni dai ban taɓa ɗaukar ɗan dambe ba na kai shi wajen wani babba. Sai dai manyan gaskiya sukan kira waya na su tambaye ni, dan akwai manya da suke son kallon damben. To amma wasu suna jin tsoron zuwa gidan dambe. Ka san yadda ake fassara mutane daban. Yanzu kamar gidan Idris Ɓamɓarewa, kaga ai akwai jami'an tsaro. Kaga ana yin dambe a tashi lafiya. To amma mutane suna ga kamar gidan dambe ya tara akwai ɓarayi, akwai 'yan daba, akwai abubuwa barkatai haka, kuma ba haka ba ne yadda suke zargin gidan dambe. Shi yasa zaka ga ko mata ne suke zuwa gidan dambe, wasu suna musu kallon daban. Amma ba haka yake ba, wani ɗan damben da ake ɗauka a kai shi wajen wani babba. Gaskiya.
Musu ba ana ganin kamar ɓangaren mata nan ne ya kamata a ce mata sun kawo ci gaba a kowane harka, amma ana ganin ana samun naƙasa a harkar dambe. Kai musu ba, ta ɓangaren ka me kake ganin matan nan ya kamata su kawo harkar ci gaba a harkar dambe ne?
To, da yawa dai, Ali Muhammad, akwai mutane da yawa wanda za su ga suna ganin mata suna zuwa filin gidan dambe. To amma idan ba tambayar mutum kai ba waɗanda suke zuwa su ka ji ra'ayinsu akan abin da suke zuwa, to ba za ka yanke musu hukunci da wannan ba. Wasu za ga soyayya ce take sa su da kuma ra'ayin wasan da yanda ya kamata. Wasu kuma za ka ga kawai a wani abu ne daban yake kai su don su bibiya su. Kaga kamar ita yadda sarauniyar Jamus ta faɗa, Akan yadda take, saboda tana da kishin Jamus da wannan da sauransu. To amma Ali Muhammad, magana da zan faɗa zo kusa ƙarshe, ta yi maganar Bogoro Maɗa, ta yi maganar ita kansu ɓangaren Jamus. Kudawa wanda suke matsawa Jamus, ba mu ji tana maganar su ba.
Akwai kuda da suke matsa Jamus.
Ba mu ji ta yi maganar su ba.
To in ban da ku Musbahu da Aliyu ɗan jarida, kuna tambaya na kan kuda, ni fa kuda ba gaskiya na da share babin, saboda ni ba su da wani ɗan wasan da nake jin tsoro, ba wani ɗan wasan da ba a yanka shi ya faɗi ba. Babu.
Yanzu
Kuda a kuda yanzu mata na ne.
Yanzu nufin ki kudawa ba kya sa sa indan baki?
Ba na sa su, gara ma gurma suna yin ƙoƙari suna ɗauko daga ƙauye suna kawowa. To amma su kudawa har yanzu ba su kawo kowa ba. To waye bai faɗi ba a kudu?
Kar ba ki manta da irin ɓannar da kudawa suke wa Jamus.
Wani barna suka yi? Musu babu kaka ma sa su ji daɗi. Wani barna suka yi? Kaga ka manta kuda har yanzu ni na ji, kaga na je Kano, na je Katsina, duka a lokaci ɗaya. Ban ga wani bakude da yake barna a yanzu ko yake suna a wannan lokacin. Waye?
Amma kin manta inda 'Yar mage ya sa Ramadan ya fita da
Waye? Wani 'yar mage? Ka manta 'yar mage kafin ya buge Ramadan, Ramadan ya buge shi. Kisa nawa ne aka yi mishi shi 'yar magen? Yara ƙanana, dan Allah ka ɗauko wani Aliyu, kawo min wani ɗan damba a kudu, kaka ka min ɗan waye 'yar mage. 'Yar mage ai ya koma zomo, koyewa fa yake. Kada ga ya zo ya tsalle tsalle ma autan na Aisha nan, amma ai ni bai isa ya zo gidana ba.
Eh, Maryam, duk da lokaci na hararan mu, me zaki rufe mana da shi?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Al'ummar musulmai, ina muku fatan alkhairi, special ma arewatawa. Ina gaishe ku, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Ai muku fatan.
Mun gode.